Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi alkawari a darasin gaba, mun ce za mu koya yadda ake aifa wannan a ‘'ya'yan daga banat ya zama a yanayin bugu, mutum in ya buga ya haifar da ɗiya sun yi jikoki, an yi sawaƙit har an hudda hukunci. To nan ba irin koyawan nan ba na Hausa ji bahika rayya bayada, ba haka ba. A yanda ake yi, imma masu buga a ƙasa, imma masu buga a takarda, misali haka haka da ake yi, misali haka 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 haka, ka kaddara misali kai haka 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 hal iya hal iya, misali in kai haka, duk da cewa mun dan abin gaba mu koya ainihin wannan, kawai dai ina yi dai ne. Misali kaga zaka cire biyu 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 biyu, sannan ka sake cire biyu biyu, in ma da huɗu huɗu kai, in ma da nawa dai kai, ka dai yanda baka ɓace ba. Har ka cire biyu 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 biyu, ka cire biyu biyu ko huɗu huɗu, duk yanda dai ka san zaka yi a hankali baka ɓace ba. Kaga nan yanzu mun samu biyu ɗaya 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 haka, rayya rayya muka fidda, gida ne sa'idi, gida ne na uku ya sabka a gidan ɗaya. Misali in bugu ne muka yi, in bugu ne zaka yi, ka tabbata da aƙalla ɗigo-ɗigon da zaka yi sun haura 12. To amma nan kawai mun yi ne don saboda yanayi ne na koyawa, shi yasa wasu basu ma kai 12 ba. Kuma ana so in kai gidan farko, in kai suturar farko misali, ta biyu ka fara kafin ka ɗan yi gaba kaɗan sai ka fara. In ka fara sai kuma ta wuce ta farko. Ta uku kuma ka fara daga nan wajen misali, sai ta wuce ta biyun. Ta huɗu in ka zo sai ka ɗan ƙara gaba kaɗan, ɗas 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 ɗin sai su wuce na huɗun. Haka ake so don a samu saɓani, don saboda hukunci kyakkyawa ya fita. Wannan a haka kenan. To ka kaddara da kai na farko ka fidda raya wagga, ka fidda ta kai haka, ba ita muka samu ba a bugon mu na kwatanta. To kai misali kuma a ce ka fidda dakila a na biyu, sannan ka fidda naƙiya a na uku, duka misali bayan ka yi bugo ne don kar darasin ya yi tsawo, sannan sai ka fidda a misali maɗau nasara kharija. To yanzu ka ƙare wannan daga ka huɗu hudun farko, ka gama da zanen nan ɗaya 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 ɗaya. Wannan hudun farko kaɗai ake da buƙata a fitar. Hudun nan su ne ummahat, kamar yadda muka yi bayani a darasin baya. In ka fitar da su, su ne za su haifi ‘ya'ya, sannan su haifi jikoki, sannan sawaƙito, wanda su taimakawa na farko suke yi da na tsakiya, kamar yadda muka yi bayani a bidiyon da ya gabata. To yanzu ka fitar da haka, na farko raya gidan uku ta zo gidan ɗaya, na biyu dakila gidan 12 ne ya zo gidan biyu, na uku na ƙalhadda ne ko naƙiya gidan biyar ne ya sabka a gidan uku, na huɗu nasara kharija ne gidan tara ne ya sauka a gidan huɗu. To yanzu ka samu ummahat a cikin bugonka da kai, a cikin fitarwarka da kai na farkon bugu. To yanzu in zaka aifa su ya zaka yi? Wannan ake ɗauka na farko, biyun farko sai ka ɗauka sai ka kawo nan. Kenan zaka tashi gidan biyar, zaka yi 'ya'ya kenan. Da Allah a ba a hankali mutum in ka fuskanta ka gane kawai shikenan, ka gama da abin da ya shafi bugu. Saura kuma hukunci wanda a darussan gaba, wannan yawo gidan uku ya je gidan wane ne, menene, wannan a darussa ne na gaba, saboda gudun haɗa wani darasin da wani darasin. In dai kasance ana cikin wani bayani za a fita a shiga wani bayani, to mutum ba zai fahimta ba. To a wannan darasin kaɗai aifawa ne kaɗai za mu yi. Yanzu ka ga bayan kayi wannan bugu, su wannan ba harka aifa ba ne, wannan bugu in kai ɗas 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 ka samu, misali mun samu raya da farko, wannan kuma sai muka yi kamar mun riga da mun bubbuga ne, mun fitar da dakila da naqiya da kharija. To yanzu za muna so mu aifa su huta gaba ɗaya 16, sannan mu nemi hukunci. To yanzu sai mu ɗau biyun farko, gidan biyu ma sai mu ɗau abin da ya ba da a nan, sai mu ƙara shi a nan. To sawa'u in ɗaya ne, in ma menene ya fara da shi, kawai shi zaka ɗauka, ba ruwanka. To yanzu nan in muka yi, kaga gidan uku ɗaya ne a sama farko, sai mu ɗauka shi. Sai mu zo gidan huɗu mai ba da ɗaya, sai mu ɗauka shi. Kenan mun tashi dakila. In ka duba wannan nari nari narin ne muka ɗauka, sai muka yi wannan gidan biyar. Sai mu zo muna son yin gidan shida, sai mu ɗau hawa'i na farko, sai mu ɗau hawa'in gidan biyu, sai mu ɗau hawa'in gidan uku, sai mu ɗau hawa'in gidan huɗu. Shi zai ba mu ishkaf. In ka kula, biyu biyu ɗaya kenan, ɗaya biyu biyu ɗaya kenan, muna da ishkaf gidan shidda. To yanzu mun samu gidan biyar da gidan shida, muna son gidan bakwai, sai mu ɗau ɗaya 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 ɗaya, kenan muna da sa'ili. Ina fatan muna fahimta. Ma'i ma'i za mu ɗauka kenan, wannan ma'i ɗaya, nan ma ɗaya ya bayyana, nan ma ɗaya ya bayyana, nan kuma A rufe kenan biyu ne, kamar yadda mun yi bayani a darasin baya. Kenan ɗaya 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 biyu sa'ili ne, gidan uku ne ya zo gidan bakwai. Sai mu je mu ɗauki turabi kenan. A turabin farko me ya bayyana? Ɗaya. Turabi na biyu gidan biyu me ya bayyana? Ɗaya. Turabi gidan uku me ya bayyana? Ɗaya. Sai mu haka ɗaya ɗaya ɗaya. Sai mu duba turabin gidan huɗu me ya bayyana? Biyu. Kenan kaga mun samu nasara dakila, mun samu ishqaf, mun samu sa'ili, mun kuma samun sa'ili. Kenan kaga yanzu muna da banat. Yanzu wannan uwaye, kamar yadda aka ci musu ummahat, ummahat din ne na gaske saboda aihuwa suke. Kuma ko a rayuwar ɗan adam, in ka aihu, ɗanka ya aihu, ka samu jika. To waɗannan wanda za mu sake aifa su ne 'ya'yan waɗannan da kuma waɗannan. A nan ake samun me ake ci musu, jikoki, hafidat kenan. Sai mu ɗauki wannan biyun da wannan biyun, abin da za su aihuwa biyu da biyu. Wannan farko kawai nan da nan da nan da nan da nan ake ɗauka a aifa kamar yadda ka gani. Amma nan ya sha bambam. Wannan shine ma takamaiman yanayin bugon. Za ka haɗa wannan da wannan, kenan biyu da biyu za su ba da biyu, ɗaya da biyu sai su ba da ɗaya. Mun fahimta? Kuma ɗaya da ɗaya sai su ba da biyu, kuma ɗaya da ɗaya hallo su ba da biyu. In iri ɗaya suka haɗu, biyu da biyu, to biyu suke bada. Amma in saɓani ne ya haɗu, ɗaya da biyu, to kawai ɗaya yake badawa. In ɗaya da ɗaya ma ya haɗu, yana bada biyu, kamar yadda nan ma ɗaya da ɗaya ne ya haɗu sai ya sake baka biyu. To wannan shine yadda ake koyon bugu a taƙaice. Sai mu ƙara aifa nan, muna neman gidan 10. Ɗaya da ɗaya sai su baka biyu, biyu da ɗaya sai su baka ɗaya, ɗaya da biyu sai su baka ɗaya, hallau ɗaya da biyu su baka ɗaya. Kaga mun tashi gidan 10. Kawai in ɗaya da ɗaya suka haɗu, biyu suke bada, misali haka. In kuma ɗaya da biyu ne, sai su baka ɗaya, hallo ɗaya da biyu su baka ɗaya, kamar yadda muka hudda rayatul farah. Sai abu na gaba, gidan 11 muke nema yanzu. In ka duba nan biyu ne, nan kuma ɗaya, sai su baka ɗaya. Nan biyu, nan biyu, sai su baka biyu. Nan ɗaya, nan biyu, sai su baka ɗaya. Nan ɗaya, nan ɗaya, sai su baka biyu. In ka duba ɗaya da ɗaya sai su bamu biyu, gidan 12 da muke nema kenan. Ɗaya da ɗaya halau su baka biyu, ɗaya da ɗaya halau su baka biyu, biyu da biyu su baka biyu. Ba ruwanka, kawai yanda ka ga ya seta a nan haka za ka aifa, don saboda bayanin ka ya fita daidai. Saboda in dai ka samu saɓani, to gidan 15 zai zo da matsala, shi kuma bayya yiwuwa, kawai zai zama takwas ne ko shida ko huɗu ko abin da ya kama da haka. Yanzu za mu aifa wannan. To wannan hafidat da muka fitar, hallu su za su sake aifar sawaƙi kenan. Yau dama darasi ne na aifarwa kenan. Kamar yadda ka gani a baya, biyu da biyu, wannan na sama ake ɗauka, nari da nari, da hawa'i da hawa'i, da ma'i da ma'i, da turabi da turabi. To nari da nari sun ba da biyu, sai mu sa biyu kenan. Bari mu yi shi ɗan mai ɗan girma haka. Da hawa'i da hawa'i, ɗaya ɗayan nan sun baka biyu su ma, tunda ɗaya da ɗaya biyu yake bada, biyu da biyu ma biyu suke bada. To amma ɗaya da biyu fa sai su baka ɗaya, ɗaya da biyu halau sai su baka ɗaya. Kenan kaga mun tashi gidan 13. Sai mu zo nan, ɗaya da biyu sai su baka ɗaya, biyu da biyu kamar yadda ka kula sai su baka biyu, ɗaya da ɗaya sai su baka ɗaya, biyu da biyu sai su baka biyu. Ina ga wajen war haka kusan kowa ma kusa gane yanzu. Sai mu zo hallau, yanzu mun sami gidan 13 da gidan 14. Sai mu zo mu wannan yanayi ne a bugu, amma wancan na farko da muka yi yanayin yadda uwayen ne suke kuraman su ba a buga ba, amma wannan kamar kayi bugu ne kana neman hukunci. Yanzu sai mu duba da wannan gidan 13 da gidan 14, su kuma sai su haifi gidan 15. To sai mu duba, biyu da ɗaya za su baka ɗaya, sannan biyu da biyu sai su baka biyu, sannan a ɗaya da biyu sai su baka, a ɗaya da ɗaya sai su baka biyu. Ma'i da ma'i sun buɗe ɗaya ɗaya sai su baka biyu. Sannan wannan turabin kaga ɗaya ne, wannan kuma biyu ne, sai su baka ɗaya. To shi yasa shi mizani ba zai yi ba a duk bugon da kai, in dai ka ganin ya baka bakwai ko in dai ya baka da mara, ya baka bai cip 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 ba, to kawai akwai galaɗi cikin bugonka. Kenan kaga nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kenan kaga cip cip ne, zauji ne, babu mara. To haka ake yi a buga. Yanzu kaga Tuni sun watsu. Wannan ka riga ka san gidan 10 ne, gashi ya zo gidan 15. Wannan gidan 15 ne, gashi ya dawo gidan 12. To yanayin abin da ka buga yake baka wannan sauye-sauyen gidan. Ta haka nan ne zaka hudda bayani. Kaga yanzu sai gidan 16. Ashe mun shiga surutu ba mu fada gidan 16 ba. Shi gidan 16 yanzu nan 15 ne, ga huɗu, ga huɗu, takwas, ga huɗu, 12, 13, 14, 15. Kaga mun samu 15, saura na 16 kenan. Sai ka ɗauki wannan ɗayan da wannan, in me ya ba da anan kenan, nan biyu ya ba mu, sai mu fidda mana da ɗaya, tunda ɗaya da biyu biyu suke ba da. Sai mu ɗauki ɗaya wannan hallo da wannan biyun, hallo ɗaya zai sake ba mu. Sai mu ɗauki wannan ɗaya da wannan biyun, hallo kaga ɗaya zai sake ba mu. Sai mu ɗauki wannan ɗaya da wannan ɗaya, sai su ba mu biyu. Kenan yau sa'ili ne gidan 16. Shi ba matsala, yana iya ya zo mara. Misali kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To amma wannan shi kaɗai ne baya yiwuwa ya zo mara. Kawai duk inda ya zo shi, imma huɗu, imma shida, imma takwas, kawai haka nan ne yake zauwa, ko ma a wani irin launi ne. In ka gan shi kuma ya zo da bakwai ko biyar ko abin da ya kama da haka, to kawai ba daidai ba ne, ka sake duba a hankali. To wannan yanayin koya aifawa ne. In ɗan maimaita a gurguje, in ka hudda kai bugu wannan ɗas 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 da ake, ko da wannan ne ko ma da menene, hallo kai haka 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 misali, hallo kai haka misali, hallo kai haka. To kawai biyu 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 ake jayawa. In ya zo ƙarshe biyu, to sai ka bari. In ƙarshen ya zo ɗaya, sai ka bari. In ƙarshen ya zo biyu hallo, sai ka bari. In ƙarshen ya zo biyu hallo, sai ka bari. Sai ka diba me ka samu: biyu biyu ɗaya biyu. Misali ne nake wannan. Ka samu biyu biyu ɗaya biyu, to ka samu gidan farko kenan, tali'i. Sai ka sake yi, sai ka samu gida na biyu, kamar yadda nan ba mu buga ba muka fitar. To in ka fitar da wannan huɗu, su za su haifi wannan ta hanyar da muka koya. Wannan huɗu su za su haifi kowane biyu biyu biyun nan, su su haifi wannan, wannan biyu su ma su haifi gidan 10, wannan biyu su ma su haifi gidan 11, wannan biyu su haifi gidan 12. To gidan 11 da gidan 12 sai su haifi gidan 13. Gidan tara da gidan 10 sai su haifi gidan 14. Gidan 13, afwan, gidan 13 da gidan 14 sai su haifi gidan 15. Gidan 15 da gidan ɗaya sai su haifi gidan 16. To yanzu ka gama. To yanzu darasin gaba zai kasance ne za mu nuna bayan kaya wannan bugon da kai, shin a lokacin da ka buga ita bugun naka na raml da kai gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ne ba, kamar ta fita daidai ko ba ta fita ba. Akwai gidaddajin da ake ɗauka sai a auna ta, kamar awanta ne za a yi. To a darasin gaba insha Allah za mu yi bayani akan wannan. Aiwa, kusan ina ga abin ya fito fili, babu wata matsala. A taƙaice, alƙama fa'ida, in akan wani abu ne kai wannan bugun, gaskiyar magana abin zai wahala gaske, duk da gidan 11 ya buɗe, duk da cewa kuma a farko ɗali'inka mai kyau ne. To in ka duba gidan bakwai ɗinka yana da me ake cewa, yana da nahisin gida kuma khariji a nahisar ma. Sannan gidan 11 Baitul Raja shi ma qabla karija ne, shi ma nahisi ne kuma khariji. Kuma gidan mizani hallau ya zama shi ma nahisi ne muhtajizi, sannan kuma shi ne mizaninka. To akwai bayanai da yawa wanda yanzu ba gurin me ake cewa, yanzu ba gurin ba da hukunci ba ne, yanzu gurin koyarwa ne dai a taƙaice. Nan nake cewa assalamu alaikum. Kada a manta da like da kuma ishtirak a kana ɗin kenan saboda ƙarin ƙwarin gwiwa insha Allah. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.